Wannan jihadi ana yin shi ne dan daga kalmar Allah, dan bawa al'umma kariya. Yanzu a ce akwai ruhin jihadi a cikin mutane, sun yi tattali yadda Allah ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, a ce mun tattali ƙarfi, muna da ƙarfi a hannunmu. Ina ganin cewa mutanen gari idan suka ce sai sun kamo duk wani bandit da yake a hannu, ga training, ga abin da ya kamata ka riƙe a hannunka ka riƙe, sannan kuma kana yi ne dan Allah a cikin tsari, ina ganin da wannan bandit ɗin da ba su yi mana abin da suke mana ba. Amma ba mu da ruhin jihadi, kowa matsoraci ne. Yanzu a cikin masallacin nan da yara 100 za su taho da makami, sai za su yi kwacen waya a masallacin nan, sai sun kwata sun ba wanda zai iya tunkarar su, domin sun kwatanta haka a sharaɗa. Suka zo masallacin Juma'a guda cikakke, suka yi abin da suka ga dama, suka yi tafiyar su, wai kowa 'yan masallacin sai ya kama guduwa. Me za ka yi daren? Shi faran nan ran da Allah ya ce zai fito, wallahi sai ya fita. Kaskanci, addinin Musulunci bai da kaskanci ba. Yanzu yaran da suke faɗan daba sun fi ƙarfin kowa, amma a garin nan akwai wata unguwa, unguwar da yau aka je aka faɗan daba, gobe aka yi, jibi aka yi, sai aka ce duk wani matashi da duk wani matashin dattijo, tsofaffi aka ƙyale, da mata da yara, kowa ya fito. Tun daga ranar da yaran nan suka san cewa 'yan unguwar nan sun shirya da kintsi da komai, har yau ba su ƙara zuwa unguwar ba, har yau ba su ƙara zuwa ba. Me yasa? Saboda sun san za a yi kare jini biri jini, kuma sun tabbatar mutanen unguwar sun fi su yawa, sannan su ba 'yan shaye-shaye a cikin su, suna da hankali da tunani, sun san me za su, sun san cewa wallahi duk wanda ya zo sai dai mahaifiyarsa haifoni ko kuma a je a kai shi ranga-ranga. Amma sai a ce ƙwaya suke sha, suke mutane abin da suka ga dama. Me yasa da aka can aka tattale su, sha ƙwayar mana su tafi? Amma mun zo malalata. Kwanan nan suka samu yaro ya sai sabon babur, ya tashi da gurin sana'a, suka caccaka masa ambuda, suka ɗauke wannan babur ɗin, suka yi tafiyar su a nan Ƙofar Nasarawa. Ya kamata mu shiga cece mu. Wannan duk kaskanci, rashin jihadi ne ya ja mana. Shi sa Allah yake tikar mu yi jihadi, jahidul kuffar wal munafiqin, jahidul kuffar wal munafiqin. Kuma waɗannan ayoyin ba a cire su a cikin Alqur'ani ba. Kai, Allah ya ce inna Allah ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtalun wa'dan alayhi haqqan fit tawrati wal injil wal qur'an faman awfa bi ahdihi min Allah fastabshiru bai'ikum alladhi bay'atum bi wa dhalika huwa al-fawz al-azim. Allah ya ce ya sayi ran mu'mini da dukiyarsu da aljanna, ya sayi ransu da dukiyarsu da aljanna. Sahabbai da sun tsaya wannan lalacin da duk an kashe su, amma sai da suka samo wa addinin Musulunci izza. Kuma jihadi ana yi ne don ka kare kanka, ka kare dukiyarka, ka kare iyalanka. Dan manzo Allah ya ce duk wanda ya zo zai taba ma wannan, in ka kashe shi wuta zai shiga, kai kuma in ka kashe kai shahada. Amma duk mun zama matsorata, kowa tsoro, kowa bai da tattali, kowa bai da komai a rayuwarsa. To da haka ce a ji mana ɗauki ɗaiɗai, a kashe wannan yau, gobe a kashe wannan, jiba. Abin da muka iya shine jana'iza wanda suke yi si addu'a uku, si ta bakwai, si ta 40, si ta shekara, shikenan wannan ran ya tafi a banza. Allah ta'ala ya tsare mu. Ya ƴan uwa, manzo Allah sai ya ce da Mu'az, ba zan baka abin da duk zai mallake wannan gaba ɗaya ba, shugaban su, jagoran su. Manzo Allah sai salama ya ce, Mu'az ya ce ga yamin ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai kama harshen sa wannan, manzo Allah harshen sa mai albarka ya kama da hannunsa, ya ce kuffa alayka hada, ya ce ka kare wannan, wannan harshen ka kare shi. Duk inda ga an ki zaman lafiya, harshe ne. Tsakanin miji da mata, harshe ne. Wannan harshen da kake gani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum zai faɗi magana da shi, bai ba maganar muhimmanci ba, amma an ta ringa tafiya da shi cikin wutar jahannama, sai ta ai tafiya shekara 70 bata dire shi inda za ta dire shi ba. Shi sa aka an annamimanci, aka hana giba, aka hana duk wata magana sharri da wannan harshen. Shi sa mutum mai hankali da tunani, in bai da abin da yake sai ya zauna a gidansa, yayi karatun Qur'ani, yayi hira da iyalinsa. Amma mu yanzu abin da muka yana shine yaɗa maganganu na ƙarya. Iya daga cikin tashin hankalin da muka shiga yanzu, musamman ka ɗauko 'yan siyasa, sai mutum ya je ya ɗebo ɗan yara, duk wata ringa ba shi 10,000 ko 20,000 sa data. Da yanzu zai yi wani ba daidai ba, ka yi magana akan wannan abun, ko kai ɗan siyasa ne kai magana ne, zama abincinka kana samun sa ne ta hanyar mutuncin ɗan uwanka. Ma'ana ka ci mutuncin ɗan uwanka a biya ka, ka ci mutuncin ɗan uwanka a baka kuɗi ko a baka fili ko a baka gida. To wannan ka ci abin da zai kai ka zuwa ga wutar jahannama. Da wannan harshen abin da ake da shi zikiri ake da shi, da karatun Qur'ani, da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da maganganun alkhairi. Kar ka yadda shaidan ya ziga ka, ka je ka ringa amfani da wannan harshen, zaka lalata lahirarka.
Shi sa ranar alkiyama wannan harshen tun da shi ya laifin, Allah ba zai bar shi ya magana ba. Al-yawma naktimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Ba za a bar wannan bakin ya magana ba. Fatar kama wannan za ta yi magana, fatar ka wannan sai ce wa Allah magana, ka je guri kaza da ni, kayi kaza da ni, saboda baki zai iya faɗan ba daidai ba. Wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina? Ke fata ta, me yasa kike ba da shaida a kaina? Tace ni ba laifi na ba ne. An taqana Allahu alladhi antaqa kull shay. Allah da ke sa kowa ya magana, ni ma yau fata Allah ya bani yancin ne magana na ba da shaida akan ka. To da haka harsunan mu mu amfani da su wajen ayyuka na alkhairi. Harshen mu in za mu magana akan mutane yafi magana akan yabo. Mu ringa kamewa daga sharrin mutane. Kowa yana da sharri, sai da sharrin wani yafi na wani. Abinda musulunci ya ce mana, man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Duk wanda ya rufa musulmi asiri, Allah zai rufa masa asiri akan laifukansa a gidan duniya da gidan lahira. Wasu malamai suka ce in ka ba wani sutura, Allah zai baka sutura a ranar alkiyama. Wasu suka ce eh, bayan wannan ma in ka ga mutum da laifi ka rufa mai asiri baka yada ba, kai ma laifukanka Allah ba zai bari su yada a duniya ba, kuma a lahira ma Allah ba zai bincike ka ba, kawai sai ya ce ka wuce. Dan adam dole sai yayi laifi. Manzo Allah ya ce kullu bani adam khata. Duk wani dan adam da ka sani mai laifi ne, zai yi kuskure, zai yi laifi, duk malantarsa, kowaye, banda Annabi sallallahu alaihi wasallama ba wani dan adam da ba zai laifi ba. Manzo Allah ne kadai baya laifi. Amma bayan shi duk wani wanda ka sani ya saba wa Allah, ko dai da ƙaramin laifi ko da babban laifi, kowaye shi. To da ka rufe asiri ake yi na al'umma. A inda malamai suka ce kai magana shine mutumin da laifinsa zai iya kaiwa kan wani. Misali, mutum ne yake ɓata yara mata ko yake ɓata yara maza, aka kore shi daga wata unguwa, sai ya dawo unguwarku, sai ya fara mu'amala da yaran unguwa. Wannan babu laifi ka je ga iyayensu cewa unguwa kaza ga abin da ya ku hankali da yayanku. Me yasa? Saboda laifinsa cutar da wani zai. Amma in laifinsa a kansa zai tsaya, to ba a so ka yaɗa, ka rufa masa asiri. Kai ma kana da naka laifin. In kuma ba haka ba, shi sa wanda daga cikin magabata ya ce ban taɓa ganin wanda ya aibata wani akan laifinsa ba face sai Allah ya jarrabe shi da irin wannan laifin ko wanda ya fi shi, kuma an fadda shi, an tona mai asiri. Ya ƴan uwa, to da ya ce kame wannan harshen nasa, ma sai mamaki, ya ce wa inna la mu'akhaduna bima natakallamu bihi ya rasulullah. Ya ma'aikin Allah, yanzu mu za a kama mu da abin da muke magana da shi, ya ma'aikin Allah? Manzo Allah ya ce shin akwai abin da yake buga fuskar mutane akan wuta ko akan zozan hancin su sama da abin da harshen su yake girbe musu? To ya ƴan uwa, mu guji ƙarya, mu guji annamimanci, mu guji giba, mu guji yaɗa laifukan mutane, mu guji yin maganganun da ba su da kyau, yaɗa ƙarya, cin mutuncin wani, duka wannan mu daina. In ba haka ba harshen mu zai ja mana. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Allah ya ce kada ka ringa faɗar ma'anar wala taqfu. Malamai suka ce kada ka ce, kada ka faɗi, kada ka tsaya akan abin da baka da ilimi akan sa. Yace jin nan da ganin nan da zuciyarka duk sai an tambaye ka su ranar alkiyama. Mu sani kuma lahiran nan ba wanda yake inkarin zai ji, hatta kafirai sun yarda za su mutu. Balle mu musulmi da muka yarda da Allah, mun san cewa za ka iya mutuwa. La'alla wannan wata juma'a ce ma ta ƙarshe, kila wani ma ko Asabar ɗin ba zai gani ba. Wannan yau ɗin kila wani shine ranarsa ta ƙarshe, wani kuma kila juma'a ce ta ƙarshe, wani waɗannan awannin su ne awanninsa na ƙarshe. Allah zai ɗauke ka, ba wanda zai protest, ba wanda ya sai kai ƙara Allah. Dole Allah ya ɗauke mahaifinka, ya ɗauke mahaifinka, ce Allah na gode. Ba yadda za ka yi. In ma ka ce ba gode ba, ba yadda za ka yi. Gwanda ma ka gode, Allah ya baka lada, ka zama daga cikin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Ɗan uwa, mu ji tsoron Allah. Wannan hadisin akwai darussa da yawa a cikin sa. In Allah ya ba mu dama a wani satin muka dawo, ya ba mu rai da lafiya, sai mu karanta darussan da suke cikin da malamai suka fitar na wannan hadisi. Abin da na faɗa ya zama daidai, Allah ba mu lada. Allahumma izzil islam wal muslimin wa zilla shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din wa hum hawzat ad-din ya rabbal alamin. Allahumma aminna fi awtanina wa asli a'immatana wa ulata umurina waj'al wilayatana fi man khafaka wattaqaka ya rabbal alamin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وعلمائنا وجميع المسلمين يا رب العالمين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وآفنا فيمن آفيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يعز من آديت ولا يذل من واليت، تباركت وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما نعلم منه ما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما نعلم منه ما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه محمد النبي صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه محمد النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول عمل. اللهم إذا قضيت لنا قضاء فاجعل عاقبته رشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
To Allah saka malam da alkhairi. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.